Ma zagin mata, zagi iyayensu, su ci mutuncinsu, su kawo duk wata mummunan kalma su danganta musu, kuma matansu ne na aure. Wallahi akwai masu yi. Wace irin shari'a muke bi? Wani irin addini muke, yan uwa? Ya ce kuma in an samu saɓani, kada ka ƙaurace ka bar ɗakin, ka zauna a ɗakin. Albishir ga waɗanda suke ƙoƙarin ciyar da matansu, suna ƙoƙarin sauke nauyinsu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan abin da ka ciyar da matarka ta ci, Allah zai baka lada. Lauma ɗaya da rasa a cikin ta, sai Allah ya baka lada. Saboda haka albishir ne ga waɗanda suka bi umarnin Allah, suke sauke amanan da Allah ya ba su na ciyar da matansu. A hadithin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuɗin da ka kashe fi sabilillahi wajen taimakon addinin Allah, da kuɗin da ka kashe wajen ‘yanta bayi, da kuɗin da ka kashe wajen taimaka ma miskinai, da kuɗin da ka kashe wajen ciyar da iyalanka, wanda ya fi lada shine wanda ka kashe wajen ciyar da iyalanka. A wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ya ishi mutum kayan zunubi ya ajiye iyali ya ƙi ciyar da su. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Idan mutum yana neman zunubi na tafiya wuta, yake son sai ya tara zunubi ta ko kaka ya tafi wuta, Annabi ya ce to ga abu ɗaya kawai in yayi shikenan ya samu abin da yake nema. Ka auri mata ka ajiye su, ka ƙi ciyar da su, ka ƙi tashi ka tafi neman sana'a, ba ka sana'a na ciyar da iyali. Da kana sana'a yanzu ka daina, da kana sana'a yanzu ka daina, da kana aiki an sallame ka, tun da aka sallame ka aiki to kai ma ka sallami ciyar da iyali. Ba za ka je ka samu wani abu ka kama ka yi ba. Yan uwa, ƙa'idar shari'ar musulunci, jinkirin kama iyali ma abinci akwai zunubi a ciki. An fahimci wannan? Ba ka ƙi kawo ba fa, a ba ka kawo da wuri ba, shi ma akwai zunubi. A ce ba ka kawo musu abin karyawa ƙarfe 7 sai ƙarfe 9, shi ma akwai zunubi. Amma manzo Allah ya ce a gaya maka Allah zai gafarta maka wannan, Allah zai gafarta maka a sakamakon salati da istighfari da hailala da kake yi, Allah zai gafarta maka. Amma ka ɗauki hannunka daga ciyar da iyali, ba abincin safe, ba na rana, ba na dare, ba ka kawo musu ba. Ballantana kuma a ce kai kaje can waje kaje ka ci, to kaga kenan zaluncin naka kai ya yawa kenan. Naka maza a miƙe tsaye, a tashi tsaye, ba ka da hujja na rashin ciyar da iyalinka. Waɗansu na yaudaran kansu sun raba ciyar da iyali gida biyu, musamman idan mace tana aiki ko tana wata sana'a, to sai zai raba abin guda biyu, da kum dinukum waliya din. Yau ke za ki sayi shinkafa, buhun shinkafa a wannan watan, an biya ki albashi, ke za ki sayi buhun shinkafa. Akwai shari'a ta ɗora mata sayan buhun shinkafa? Eh? Wanda kuɗinta ma aka ce idan kana son ba kuɗi hannun karanta za ka yi, ka ce ta ba karance, ka saya mata shinkafa, eh? Domin haƙƙinka ne, ta ba karance ka saya mata shinkafa, an ka samu kuɗi kuma ka yi me? Ka biya mata. Ita kuɗinta na sayan kayan shafe-shafe ne a yi, sayan mai da foda da kula da yara, ba ta son daga yanta cikin gazanta. Kai ko ba za ka yi saya musu kaya ko da wani lokaci ba, ka bata da wannan ma ya ishe ta. Amma mace ka ce ta sayo maka shinkafa, ta biya ma kuɗin makaranta. Akwai wanda zai ce wa idan tana suna da 'ya'ya guda huɗu, biyu maza biyu mata, to ni na ɗauki mazan, ke na bar miki matan. Ka ji kai wani abin nan, wani zalunci. Shi kai za ka biya kuɗin 'ya'ya maza, ita kuma ta yi sana'a, ko an biya ta albashi ta biya kuɗin 'ya'ya mata. Wace shari'ar kake bi? Ba dai musulunci ba ne wannan.
Wannan hukuncin kanka ne kawai, ɗagutu, ka zama ɗagutu, kai ne mai zartar da hukunci a karan kanka. Ba ka ɗora wa mace ciyarwa sai idan ita ce ta taimaka, ta yi maka shi sadaka. Amma wallahi ta ruwan da za ta sha haƙƙinka ne, kai za ka kawo. In ka share guri ka zauna ka ce ba za ka kawo, Allah na yana jiranka. Ga wata addu'a da manzo da suma yi mai ban tsoro, ya kamata duk mu ji tsoro. Khuwailid ibn Amr, Allah ya da shi, ya ce manzon Allah sama ya ce, Allah na kawo ƙara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce na kawo ƙaran mutum biyu a gare ka, ka ɗauki haƙƙi a kansu. La hawla wala quwwata illa billah. Yace mutumin da ya tauye haƙƙin maraya, ya ci dukiyar maraya, Allah na kawo ƙara a gare ka, ka ɗaukan ma wannan marayan haƙƙinsa. Na biyu ya ce Allah na kawo ƙaran mata waɗanda suka auri mata suka aje su, suke azabtar da su, suka hana su abinci. Allah na kawo ƙara a gare su, ka ɗauka musu haƙƙinsu. Shi sa duk mutumin da ya rungumi gidansa, ya tashi tsaye, yana ƙoƙarin ya yi dama ya hagu, ya samu abincin da zai kawo ciyar da iyalinsa, Allah ɗauki alƙawarin zai taimaka mishi. Zai wahala ka ga bai samu ba, zai wahala. Wanda kuma ya samu guri share ya zauna, ya watsar da iyalin ya koma gefe ɗaya, wallahi Allah sai ɗaura mata talauci. A ɗauki wannan kamar assignment ka za ga aka gani wani mutum ne arziki saboda ya ki ciyar da iyalinsa, ba za ka samu ba. Addu'ar manzo Allah ta faɗa banza ne? To ga wani hadisin na Mus'ab bin Sa'ad radiyallahu anhu, Imam Bukhari fito da shi. Manzo Allah ce ku sani Allah na ciyar da ku ne albarkacin waɗanda ke ƙarƙashin ku. Allah na duba nauyin da ke ƙarƙashin ka, da shi zai duba ya ciyar da kai. Aka same ka da niyyar kana son ka ɗauki nauyinsu, to Allah kuma zai hore maka inda za ka ɗauki nauyinsu. Yasa sai ka je mutum, ka sami mutum a kasuwa yana sai da zare, baduku ne, yana sai da kanwa, amma sai ka samu gidansa akwai mata biyu, akwai aya bakwai, amma duk suna ci suna sha, suna ci suna sha, saboda yana son ya ɗauki nauyinsu. Allah zai taimaka mishi. Ɗan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah, mu maza, mu kula da haƙƙin waɗannan bayan Allah da muka ɗauko amanar su tun ranar ɗaurin aure. Wallahi idan muka ci amanar su, kamar da muka ji, Allah ba zai bar mu ba. Allah maɗaukaki ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da muka ɗaukan makanmu. Allah maɗaukaki ya hore mana abin da za mu faranta ma iyalanmu, mu sanya su cikin farin ciki da cikin tarbiyya. Allah ya taimaka mana. Brothers and